Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 31. Jefar da wayan Momi ta yi ba tare da ta katse kiran ba ko ta ba Suhaila amsa ba. "Lafiya Atika, me ke faruwa kuma?" Binta ta tambayi Momi ɗin cikin mamakin ganin yadda yanayinta ya sauya lokaci ɗaya. Har ta fara zufa. Wani numfashi Momi ta ja mai haɗe da huci ta ce, "Wai su Suleiman ne suka yi tafiya, yanzu ba sa gidan, sai Suhailat kaɗai kenan. Hakan na nufin za su bar garin ne ko kuma yaya? Tafiya kuma zuwa ina?" Binta ta tambayi Momi. "Oho, ina zan sani, ina nan." Momi ta faɗi haka a kufule tana share zufar da ta tsatsafo mata a goshinta. Shiru Binta ta yi ganin Momi a kiɗime ta ce, ita kuwa Momi zarya ta hauyi a falon tsawon wasu mintuna kafin ta ɗauki wayarta da sauri, namba Sadiq ta laluba ta kira. Ta yi sa'a kuwa tana shiga, sai dai bai ɗaga ba har ta katse. Ta mai missing call ya kai biyar amma ya ƙi ɗagawa. Dole ta haƙura ta kira direba ɗinta akan ya ɗauko Suhaila ya kawo mata gidan da take. Dadi ne zaune a ofis ɗin wani doctor yana masa bayanin abin da ke damun matar da ya buge. "Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, ba wata matsala ba ce ba babba. Buguwa kawai ta yi a kanta, kuma alhamdulillahi mun shawo kan matsalar. Fatanmu kawai Allah ya sa ta farka cikin hayyacinta, sai kuma dogon suma da ta yi. Yanzu za ka iya shiga ka ganta. Da yarda Allah za ta farka zuwa nan da awanni 2. Mun mata allurar bacci ne." Wata doguwar ajiyar zuciya Dadi ya sauke bayan dokta ya gama masa bayani. Sai a lokacin hankalinsa ya fara kwanciya, ya wuya haɗiye da ƙyar ya ce, "Shikenan doctor, na gode sosai." "Babu komai yallaɓai, fatan mu kawai Allah ya bata lafiya ya kuma kiyaye gaba." "Amin amin," Dadi ya amsa. Paper doctor ya miƙa wa Dadi ta magungunan da za a siya ne. Sallama Dadi ya masa ya fita bayan ya karɓi paper ɗin. Ɗakin da aka kwantar da direban nan Dadi ya nufa. Ya yi sa'a ko ya farka, har nurses sun cire masa ƙarin ruwan da aka masa. Da sallama Dadi ya shiga ɗakin, amsa masa direban ya yi yana ƙoƙarin miƙewa zaune. Taimaka masa Dadi ya zauna yana jera masa sannu. Shi dai direban mamakin Dadi kawai yake yanda yake nuna damuwa da kulawa a gare su tamkar ba shahararren mai kuɗi ba. Da wani ne sai dai ya biya kuɗi ya ce a musu dukkan abin da ya dace tunda yana da halin yin hakan. Shi kuma ya kama gaban shi bai kama gabansa, kuma ga dukkan alama shi ma yana sauri ne zai gudanar da wani uzurin nasa. Daga ganinsa rayuwarsa ba shi da damuwa ko girman kai irin na masu kuɗin nan. Lallai samun kalar Alhaji Mai Nasara sai sannu. "Ya jikin naka?" Dadi ya katse masa tunaninsa da tambayarsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Da sauƙi Alhaji." Zama Dadi ya yi akan kujerar da ke fuskantar sa ya ce, "Allah ya ƙaro sauƙi ya sa ka fara ni." "Amin Alhaji. Yauwa, zuwa yanzu ya kamata a ce ka kira gida ka sanar da su halin da ake ciki. Na yi yunƙurin yin hakan tun ɗazu amma ina ta kiran lambar mai gidanta, ita Hajiya bata shiga ba." "Allah sarki, to kuma babu wani da zaka kira sai shi, ko ta 'ya'yanta fa?" Ɗan jim direban ya yi kafin ya ce, "Ai ba ta da 'ya'ya ranka ya daɗe, sai dai 'ya'yan yayanta da suke zaune gida ɗaya. Su kuma gaskiya bani da namba ɗinsu." Jinjina kai Dadi ya ce, "To ita ina wayarta? Sai mu nemi namba mu kira. Kaga ai ba zai yiwu a ce har yanzu wani nata bai sani ba." "Haka ne Alhaji, wayar tata tana cikin jakarta kuma ina tunanin mun baro ta a cikin motar mu." Dadi bai ƙara cewa komai ba sai wayarsa da ya ɗauko daga aljihun gaban rigarsa. Ya kira bakaniken da ya tura ya ɗauki motar tasu, ya ce masa ya duba motar, idan ya ga jaka a ciki ya ɗauko ta ya ba da a kawo masa asibitin Aminu Kano yanzu. Amsa masa bakaniken ya yi cikin girmamawa, sannan ya duba, yana duduba kuwa ya ga jakar. A take ya ba da aka kawo wa Dadi. Nambar da matar ta yi waya da ita last ita Dadi ya kira. Wata ƙawarta ce ba za ta yi da za ta yi bikin 'yarta, bikin ma.
Matar ta taho, kuma wannan shine karanta na farkon zuwa Kano daga garin Jos. Ƙawar tata ta ruɗe sosai, dama tana ta kiran wayar tata ta ji ko ta ƙaraso bata shiga ba. Cikin hanzari suka kimtsa ita da wasu 'ya'yanta da suka nufo asibitin. An samu lambar mai gidan nata ta shiga, shi ma an sanar masa. Masallaci Daddy ya nufa domin yin sallah. Bayan ya gama kiraye-kirayen wayar, zuciyarsa cike da mamaki abin da ya tsaye da su anti ƙarasuwa asibitin har yanzu. A ɓangaren su anti ma an samu an shawo kan ciwon Mustapha, dama da damuwa ce kawai ta masa yawa, wanda hakan ya sa jininsa ya hau sosai. Dukkan su sun sa shi a gaba sun yi tagumi jugum jugum, su Haidar har da kuka da suka ji Daddy sun yi accident. Wannan wace irin jarabawa ce, daga wannan sai wannan? To Allah ya tsayar haka, shine addu'ar da suka yi kawai. Numfashi anti ta sauke cikin karayar zuci na wannan bakon al'amarin da ya same su. Wayar ta ce ta yi ƙara, a hankali ta sa hannu ta ɗauko ta. Abban Aliya ne ke kiranta, da ɗagawa ta yi da yin sallama cikin sanyin murya. "Wa alaikum salam, Hajiya Sauda, ya jikin Mustapha?" Da yake ta kira sa ta faɗa masa da sauƙi. Abban su gashi nan ma yana ta bacci. Cikin tausayawa abban su Aliya ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya yanke wa yaron nan wannan wahala haka." "Amin, abban su. Kun taho ne?" "A'a, yanzu dai za mu taho. Dan auta bata jima da dawowa daga Islamiyya ba." "Shikenan abban su, sai kun ta ƙaraso ɗin." Suka yi sallama, anti ta kashe wayar. Nambar Daddy ta kira har sau uku, missing call ta masa, bai ɗaga ba, time ɗin yana sallah ne. Sai da ya idare biyo bayan kiran nata, bayan ta ɗaga ya ce, "Hello Saudat." "Na'am yaya, ya masu jikin?" "Da sauƙi alhamdulillah, don shi direban ma ya warware. Matar da ya ce har yanzu tana kwance tana bacci." "Allah ya ƙara sauƙi, ya kiyaye gaba." "Amin. Sauda, na ji ku shiru kuma ba ku zo ba har yanzu, gashi su ashe ma ba a garin nan suke ba. Daga Jos suka taho biki, babu wanda ya zo har yanzu, dan ban ma jima da sanar musu ba. Sai dai gidan da suka zo bikin sun ce ga su nan zuwa." Shiru anti ta yi, gabanta na dan faɗuwa, tana tsoron ta faɗa masa Mustapha babu lafiya ya ƙara shiga wani tashin hankalin. "Hello Sauda, na jikin yi shiru, ina Mustapha fa?" Wata ɓoyayya ajiyar zuciya antin ta sauke ta ce, "Yaya, Mustapha ga shi kwance babu lafiya, muna asibiti ma yanzu haka, shine dalilin ma da yasa ka ji mu shiru." "Inna lillahi, muke damunsa kuma?" "Damuwa ce kawai yaya, har ta sa jininsa ya hau. Na ƙi faɗa maka ne saboda kar hankalinka ya tashi. Ga wancan ga wannan, ya salam, ya subhanallah." A Daddy ya faɗi haka cikin tsananin damuwa yana fesar da numfashi. "Haƙuri za mu yaya, haka Allah ya ƙaddaro mana, babu yanda za mu yi, amma insha Allah komai zai daidaita. Ba na son ka tada hankalinka yaya, ka ci gaba da juriya da addu'a, da yarda Allah komai zai zama tarihi kamar ba a yi ba." Jinjina kai Daddy ya ce, "Haka ne Sauda, yanzu kuna wane asibitin?" "Asibitin," anti ta faɗa masa. Ya ce, "Gashi nan zuwa." Daddy bai bar asibitin ba sai da ƙawar matan nan ta zo. Ya kuma siyo dukkan magungunan da aka buƙata gami da duk wani da ya san za su buƙata. Sai wajen ƙarfe 5 ya bar asibitin. Direban Momi ya kai mata Suhailat kamar yadda ta buƙata. Suhaila tana shiga falon gidan ta ga Momi zaune ta rabka uban tagumi. Da gudu ta tafi ta faɗa jikinta ta rungume ta tana kuka cikin takaicin da ke nukurkusar Momi ta ce, "Me ya faru daughter Momi, me yasa kika yi haka? Gashi yanzu duk sun tafi sun bar gidan." "Momi, dan Allah ki yi haƙuri, ki janye ƙudurinki, ki ba wa Daddy haƙuri, ki dawo gida. Mu ci gaba da rayuwarmu mai daɗi kamar da." Janye Suhailat Momi ta yi daga jikinta tana faɗin, "Yaro man kaza." Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta miƙe ta nufi ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon. Suhailat kuwa kuka ta ci gaba da yi domin ita damuwarta ɗaya. A yanzu maganar aurenta da Mustapha bata san ina maganar ta kwana ba. Tana matuƙar ƙaunarsa, ba za ta so ta sa shi ba. Ba za ta so ta rasa shi ba. Wayarta da ke cikin jaka ta ɗauko saboda kiran da ake ta mata tun tana mota. Kamal ne yake kiran nata, cillar da wayar ta yi akan kujera don ba ta shi take yi ba a yanzu. Binta kuwa dama tunda ta ga Momi a haka ta yi mata sallama ta tafiyar ta. Abin duniya fa ya taru yayi wa Momi yawa. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, ita burinta a yanzu kawai ta san ina su Daddy suke. Idan ta san hakan to komai zai zo mata da sauƙi a ganinta.
Maryam ta daɗe tana bacci sosai don ta yi fiye da awa 3. Sai bayan la'asar ta tashi, a hankali ta sako daga kan gadon anti ta nufi kan gadon antin ta nufi toilet. Alwala ta ɗauro ta dawo ta tada sallah, ganin har lokacin tana ƙoƙarin ƙurewa. Bayan ta idar ta zauna tana addu'a, alhamdulillah ta ji sauƙin jikinta sosai. Zogi da raɗaɗin da hannunta shi ma sai kaɗan yanzu. Tunani na shiga yi akan abin da ya faru da ni jiya, amma na kasa tunowa. Gaba ɗaya kaina ya kulle. Kawar da tunanin hakan nai na shiga wanda ya zamar mini jiki, wato tunanin mahaifina. Ko yana raye ko ya mace sai Allah. A fili na furta, "Ya Allah, ka bayyana mini mahaifina ko wani ɗan uwansa kafin na mutu. Ni ma na ga dangina kamar kowa." Hawayen da ban shirya musu ba ne na ji suna bin kuncina. Ko da yaushe zan daina kukan rashin mahaifi da danginsa sai Allah. Miƙewa na na ninke dardumar da na yi sallah na kai a kai na ajiye, bakin ƙofa na nufa na buɗe na fita. Falon babu kowa ba kamar yadda na zata ba. Kicin na nufa, nan ma babu kowa. Ɗakin momi na je na yi knocking, nan ma shiru. Gabana ne na ji ya faɗi kawai, sai na ji ina tsoron zaman kaɗaicin dan na fuskanci babu kowa a saman. Har na nufi ɗaki na, sai kuma na fasa na sauka ƙasa. A jiya zuciya na sauke saboda ganin Asabe mai aiki. Cikin jin daɗi na ce, "Anta Asabe, sannu da gida." "Yauwa Maryam, kin tashi?" "Eh, ya jikin naki?" "Da sauƙi. Ina su momi ne da anti? Na ji gidan tsit." "Wallahi duk ba sa nan Maryam. Dan Hajiya babba ma yau ban sa ta a idona ba. Sai Hajiya karama ce ta ce mini idan kin tashi na faɗa miki sun fita." Jikina a sanyaye na ce, "To Anta Asabe, na gode. Bari na koma sama." Ina tafe ina tunanin ina su anti da momi suka tafi. Ko dai jikin yaya Mustapha ne ya yi tsamari suka tafi gurin magani? Bani da mai bani amsa, haka yasa na ce Allah ya sa alkhairi ne fitar tasu. Kicin na shiga na haɗa tea na sha, sannan na sha magani na da doctor ya bani. Zama ne a falo cikin rashin sanin abin yi, na hau karanta wasiƙar jaki. Dadi ne zaune a gaban gadon da Mustapha yake kwance, ya kura masa ido cikin tausayawa. Yaro mai juriya da dauriya akan dukkan abin da ya same sa, amma wannan ya kasa jure masa, sai faman shan wahalar ciwo yake yi. Gaskiya Atika ta cutar da shi, amma sakamakonta yana ga Ubangiji, shi ya san me zai mata. A hankali ya buɗe limsashin idanunsa yana bin saman ɗakin da yake da kallo. Bai yi yunƙurin ko da motsi ba bai yi yunƙurin ko da motsi ba. Face ɗin ɗakin da ya ƙura ma ido kawai yana kallo. Dadi yana can duniyar tunani. Bai ma san ya tashi ba. Anti da take zaune akan daduma tana lazimi, kamar an ce ta ɗago ta kalle shi, ta ga ya farka. Miƙewa ce tana faɗin, "Yaya, kaga ya tashi." Magana anti ta dawo da Dadi daga duniyar tunanin da ya tafi. "Masha Allahu," Dadi ya faɗi haka cikin farin ciki yana kallon Mustapha da ya juyo ya ƙura masa ido baya ko kiftawa. "Sannu son, ya jikin naka? Bari na kira doctor," cewar anti tana ƙoƙarin juyawa ta fita. Da hannu ya mata alama alamun kar ta fita, ta zo gare sa. Anti bata musa ba, ta ƙarasa gare shi, kama hannun ta yi. Cikin tsananin ƙaunarta da baya jin yana wa kowace ɗiya mace a duniya bayan mahaifiyarsa sai ita. Girgiza mata kai ya hauyi kafin ya yi ƙarfin halin fara mata magana da muryarsa da ba ta fita sosai saboda ciwo da faɗin, "Kada ki wahalar da kanki anti wajen kiran doctor, domin na san wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne. Ina ji a jikina shine zai zama ajalina." Ya ƙarashe zancen yana taune lips ɗinsa saboda azaba da zogi da zuciyarsa ke masa. Ƙwalla ce ta taro wa anti a idanta, ƙoƙarin maida ta ta ce, "Haba Muhammadu, ka daina irin wannan zancen, ba lokacin yin su ba ne. Insha Allahu za ka samu lafiya, ka warke, ka koma kamar da." Ƙara damƙe hannun antin ya yi tare da rintse idanunsa. Ɗago hannun antin ya yi ya ɗora a daidai setin zuciyarsa ya fara magana a wahalce. "Anti, kin ji fa yanda zuciyata take bugawa, ina jin wani irin raɗaɗi a cikinta dama dukkan da ma dukkan jikina. Anti, ina ji tamkar ana zarar numfashina ne." Bude idonsa ya yi ya ɗora shi akan na antin wanda hawaye ke ta kwarara akan kuncinta, ya ci gaba da magana. "Anti, ni kam gara mutuwa da wannan." Hannu anti ta sa ta toshe masa bakinsa da sauri, ta hau girgiza masa kai, cikin kuka ta fara magana, "Haba.
Muhammadu, kai fa musulmi ne, ka zama mai yarda da kaddara a duk yadda ta zo maka. Kada ka zama mai butulcewa Allah. Duk abinda haƙuri bai baka ba, rashin sama ba zai baka ba. Ka yi haƙuri, insha Allah duk wannan abin zai da ke faruwa wata rana sai ya zama tarihi, kaji? Tamkar ba a yi ba. Very soon zaka koma rayuwar farin ciki da jin daɗi fiye da da. Limshe idon sai yana jin ninkin ƙaunar anti na ƙara ratsa zuciyarsa. A hankali ya kai hannu yana share mata hawayen da ke fuskantar fuskarta ba tare da ya buɗe idonsa ba. Don har cikin ransa yake jin kukan nata. Murmushi anti ta cikin tsananin ƙaunarsa. Ta riƙe hannuwansa ta sumbata. A hankali ta ce, "Baka so ka gani ina kuka ko, son?" Daga mata kai yayi alamun e. "To idan kana so in daina, sai kai ma alƙawarin zaka daina damuwa. Zaka miƙa wa Allah dukkan lamuranka kuma zaka daina tunane-tunane, domin shine zai janyo maka wannan ciwon da kake yi." Bude idon sai yana murmushi ya ce, "Na daina, uwa ta gari, kuma alƙawari ne miki, insha Allahu zan daina tunanin komai. In dai zaki ji daɗi." Murmushi antin ta cikin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai, son. Allah ya baka lafiya." Ta ƙara zancen da kai hannu tana shafa lallausan sumar kansa. Daddy da ke tsaye na kallon su cike da ban sha'awa da tausayawa, duk dauriyarsa amma sai da ƙwalla ta cika masa ido. Amma bai barta ta zubo ba, ya maida ta, yana mamakin yadda Sauda take ƙaunar Mustapha fiye da 'ya'yan cikinta a yanda take nunawa. Ita ma a yanzu tausayi take bashi, duk hankalinta ba a kwance yake ba. Ta baro 'ya'yanta da mijinta duk don akan ta kula da Mustapha. Gaskiya ya jinjina ƙaunar da take masa. Cike da ƙauna Mustapha ke binta da kallo har ta fice domin kiran doctor. "Sannu, Daddy," ya ƙara yi wa Mustapha cike da tsananin kulawa. Anti tare suka dawo da dokta ya duduba shi bayan ya masa sannu da addu'ar samun sauƙi. Bayan fitar dokta ba jimawa su Faruk suka dawo ɗakin. A lokacin Mustapha yana zaune ya jingina bayan sa da fulo. Anti tana bashi tea a baki, sun yi matuƙar farin cikin ganin sa a haka. Cike da ɗimbin farin ciki suka ƙarasa gare sa suna jera masa sannu, da kai kawai yake amsa musu. Yana mai jin tarin ƙaunarsu cikin zuciyarsa. Mustapha ya tabbatar wa kansa duk duniya ba shi da kamar Daddy da ahalinsa. Yana jin ko da ya yi katarin ganin mahaifiyarsa ko wani nashi, ba zai iya barin su Daddy ba, sai dai su ci gaba da kasancewa tare yanda ya ga kowa yana nuna jin daɗinsa da farin cikinsa akan yanda suka ga ya samu lafiya. Sai ya ji wani daɗi da sanyi yana ratsa zuciyarsa. A hankali damuwar da ke cunkushe a cikin ruhinsa ta fara gushewa. Cikin ransa ambaton sunan Allah kawai yake yi. Anti ce ta umarci Faruk idan ya yi sallah ya je ya ɗauko Maryam ya kawo ta asibitin. Ta san yanzu tana can tana ta zulumi, dama ita ba cikakkiyar lafiya ba. Gashi ta barta ita kaɗai a gida. Ina zaune a falon. Bayan na idar da magariba na ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon. A jiya zuciya na sauke domin duk a tunanina anti ce ta dawo. Amma sai na ga yaya Faruk da sallama ya shigo falon. Amsa masa ne cikin girmamawa tare da gaishe shi. Ba yabo babu fallasa ya amsa min, ya ƙara da faɗin, "Ki shirya, anti ta ce na zo na ɗauke ki na kai ki gurinta." Ai da sauri na miƙe domin zaman kaɗaicin ya ishe ni. Dama yanzu nake tunanin zuwa part ɗin su Baba Talatu idan su anti ba su dawo ba. Da duma kawai na kai ɗaki. Na kulle ɗakin sannan na fito muka tafi. Bayan na kulle ƙofar falon gaba ɗaya, ba mu yi wata tafiya mai nisa ba na ga mun ƙaraso wani wuri. Ni ban ma gane ina ba ne, sai da muka fara tafiya na fahimci asibiti ne. Gabana ne ya yanke ya faɗi don na san ba zai wuce ya Mustapha ba ne. Ba shi da lafiya. Yana tafe ina bin sa a baya. Zuciyata na da gudan bugu har muka ƙarasa bakin ƙofar ɗakin, inda bugun zuciyata ya ƙaru fiye da na da. Jikina a sanyaye na shiga ɗakin da sallama. Cike da fargabar halin da zan riske shi a cikin na rashin lafiya, ina ɗago kaina karab muka haɗa ido da shi bayan na shiga ɗakin, don gadon da yake kai yana fuskantar ƙofar ne. Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce ni, bugun zuciyata ya ƙaru tamkar wanda aka yi wa dole. Na kasa ɗauke idona daga cikin nasa. Duk da tsananin kwarjinin da ya mini, dauriya kawai nake yi. Yanda Maryam ta ji faɗuwar gaba da suka haɗa ido da Mustapha, haka shi ma ya ji. Haka kawai kuma ya ji ya kasa ɗauke idonsa daga kanta. Kallon Maryam anti ta yi, ta kalli Mustapha da sauri ta juya ta ƙara kallon Maryam cikin tsananin mamakin abin da ta gani.
Ƙara mai da kallonta ta yi akan Mustapha, abinda ta gani dai shi ta ƙara gani, babu canji. Ba ƙaramar yadda ba kamar yadda za ta taɓa ko idonta ne ke mata gizo. Sosai abinda anti ta gani ya matuƙar bata mamaki ba kaɗan ba. Kuma wani ikon Allah, bata taɓa lura ba sai yau, ko dan yau ta taɓa ganin su suna kallon kallo ne lokaci guda. Ƙasa na yi da nawa idan saboda juriyar tawa ta ƙare. A hakan ma ni kaɗai na san yadda nake jin zuciyana na kallon ƙwayar idon sa da nake yi a karon farko a rayuwata. Jikina gaba ɗaya jin sa nake a matuƙar sanyaye. "Maryam, ki ƙaraso mana," murya anti ta katse mini tunanin da nake yi. A jiya zuciya na sauke cikin dauriya na ƙarasa ciki. Daddy na fara gaisarwa, wanda yake ta murmushi a ɓoye wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Cikin fara'a da kulawa ya ansa mini, ya tambaye ni jikina, na ce masa da sauƙi. Jikin anti na matsa na ce, "Anti na, ina wuni?" "Lafiya ƙalau ɗiyata, jikin naki ya jikin naki?" Anti ta amsa mini da murmushi ɗauke akan fuskata. "Na ji sauƙi anti, dan yanzu ma babu abin da nake ji na ciwo a jikina." "Masha Allah, haka muke son ji. Allah ya ƙaro sauƙi." "Amin, ya jikin yaya?" "Alhamdulillah," anti ta faɗa tana mai da dubanta gare sa. Ya limshe idonsa kawai yana jin su. Shiru ɗakin yayi, kowa da abin da yake tunani a cikin zuciyarsa. Ina so ne masa ya jiki, amma kuma na kasa, kwarjininsa da yake mini duk ya cika ni. Na yi tunanin ina zuwa zan ga Momi da Suhailat, amma kuma sai ban gansu ba. Kamar na tambayi anti, sai kuma na ƙyale tunda ba hurumi na bane. Daddy ne ya katse shirin namu da faɗin, "Saudat, bari na leƙa can ɗin na ƙara duba su," saboda ta gane asibitin da mara lafiyarsa yake nufi. "Tom yaya, ka gaishe su kafin mu zo, za su ji insha Allahu. Yanzu ma ai da su Aliya da su Aliyu za mu koma. Ke kuma ko gobe da safe sai ku je, to sai kun dawo." Maryam da Mustapha dai ba su gane inda magana su Daddy da anti ta dosa ba. To masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.